Tun farkon farawa abin da na faɗa shine kan cewa ba a nemi a kama shi ba sai dan kawai a tozarta shi, a rufe bakin waɗanda suke faɗa wa gwamnati gaskiya. Ya kamata gwamnatin Tinubu ta gane cewar mutum da Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne akan yaƙi da zalunci.
Abin da muka gada
Abin da muka gada kenan. Ni na gaji wannan.
Ni ma na gaji.
Ubana ɗan NEPU ne, a cikin NEPU aka haife ni. So mu abin da muka iya shine, wato abin mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Kaga akan magana professor, shin tun yaushe ma professor ya bar inda yake aiki? Me isa dun tuntuni yau a shekara 9 ba su neme shi ba, sai da ya fara cewa gwamnati abin da take, musamman abin da take wa mu 'yan arewa, ba daidai ba ne, sai a wannan lokacin? Kaga kenan ba dan Allah aka kama shi ba, ba dan yayi laifi aka kama shi ba. Kuma kamar yadda shi ɗan uwana yake faɗa, shi comrade ɗina, abin da yake faɗa shine kan cewa ita hukumar EFCC ce fa da kanta da kanta ta ce professor ya zo ya fito da barayi, an dawo wa da ma'aikata kuɗi har ya kai biliyan 10. To don Allah don Annabi, mutumin da ya taimaka aka dawo da ma'aikatar da ya aiki kuɗi biliyan 10, shine kuma za ku caje shi da ku ce ya yi 'yan miliyoyi, kamar wanda ɗan ƙani na yake cewa ai kuɗin ma bai kai kuɗin da za ka sayi Hilux ba. Eh, motocin da suke siye suna yawo da shi, suna siyan motar miliyan 300 ne da sama. To saboda haka, ma'ana ni abin da nake faɗa shine, mutanen arewa, ku buɗe idon ku. Mutanen arewa, ku gane cewar yau in professor ne, gobe ni ce. Kuma ku da ba za a ɗaure ku ba ma, kashe ku ake. Kashe ku ake yi ba. Ba ku da uwa, ba ku da uba. Saboda haka idan ba za mu yi wa kanmu uwa da uba ba, to duk abin da yake faruwa da mu, mu muka siya. Yawan mu ya zama na banza, mun zama yashin da ba shi da
Yanzu hajiya, kuke son ku gani zaman kotu ya faru a gaba?
Mu abin da muke so, a yi adalci, saboda ga waɗanda suka saci triliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu, amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa
Ana faɗi tashi Ana faɗi tashi.
aka hana shi beli. Shine kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Saboda haka duk abin da ya biyo baya an arewa ba adalci, ba a yi mana adalci ba. Mu kuma neman adalci jini da tsoka ne. Za mu nemi adalci, za mu nemi dole a ba mu hakkinmu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.